الشيطان الرجيم. بسم الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Alhamis, 5 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 7 ga watan 11 miladiya ta 2024. Majalisinmu na karatun littafin Suwar Mihayati Sahaba na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Za mu tashi insha Allah ta'ala sahabi na uku, shine Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Sayyidina Umar yake cewa ni'mat sayyidu kunta fil jahiliya. Sayyidina Umar yake cewa madalla da zamanka shugaba a jahiliya, wa ni'mat sayyidu anta fil islam, kuma madalla da zamanka shugaba a cikin addinin musulunci. A kana jahiliya madalla da shugabancinka, madalla da jagorancinka, duk da babu addini na musulunci da yake ɗaura ka akan turba ta ƙwarai, amma Allah ya baka kaifin hankali da tunanin da kake sanin me ya dace da abin da bai dace ba. To madalla da kai a wancan lokacin da ka shigo addini kuma ka samu tarbiyya ta addini, ka samu karantarwa na addini, to madalla da kuma zaman ka shugaba a addinin musulunci. Wannan magana Sayyidina Umar ce. Malaci hananu ula'i fi masjidin rasulil karim. Malaci kaman ga mu nan, yana baka abin ne, real picture na abin. Kaman ga mu nan zaune dukkanmu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam qubaila hajjatil wada'i bi qalil. Malaci saura kaɗan lokacin aikin hajjin ban kwanan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Mazala ya da aikin hajji da kwana 18 ya rasu. Da haka malai yake cewa dab da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajjinsa na ban kwana, wannasu qad aka zo a makinahum fi rihabihi tahira. Malai ce kaman ka ce ga munan a cikin masallacin, mutane cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya riƙi wajen zamansa a wannan farfajiya mai tsafta, wannan farfajiya mai albarka, farfajiyan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan a masallatai uku ne suka fi kowace masallatayya albarka a duniya: Masjidul Haram, masallacin Makka, sai Masjidin Nabawi, masallacin Annabi, sai Masjidul Qudus, masallacin Qudus. An gane? Da haka wayannan masallatayya sun fi kowace masallatayya daraja a ban ƙasa. Shi yasa manzo Allah yake cewa la yashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Manzo Allah ya ce ba a yadda kayi shirin tafiya ta Kanas ta Kano dan ziyartar wani waje da sunan addini ba sai masallatayya guda uku: masallacin Makka, masallacin Annabi da ke Madina, da kuma masallacin Qudus. Wannan an yadda ka shirya musamman takanas ta Kano don ziyartar su. Kuma a cikin masallacin Annabi akwai rauda. Manzala ya ce nan wajen wani dausayi ne cikin dausayin aljanna, wanda ya samu daman yayi nafila a wannan waje to yayi. Yace baina qabri wa minbari rawatun miriyal janna. Manzala tsakanin kabarina da mimbarina wani dausi na aljanna, duk wanda ya samu dama ya sallah a ciki. Da haka idan ka je masallacin Annabi daure wannan jan kafet ɗin ka daure ka yi sallan nafila a wajen, a aljanna kake. An gane? To shi malik cewa ga mu nan a farfajiyan wannan wajaje, kowa ya nemi wajen zama cikin masallacin Annabi. Ta'ahuban lisama'i khutbatil juma'a. Malik dukkan sahabbai sun yi wannan zaman ne.
Kowa ya shirya tsaf dan ya saurari kuɗubar Juma'a daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san irin kuɗubar da manzo Allah zai yi ba irin kuɗubar da kowane limami zai yi a tarihin duniya ba ne. Kalmomin da ke fita a bakin Annabi ba irin kalmomin da ke fita a bakin kowa ba ne. Hikimomi da ke fita a bakin Annabi ba irin hikimomi da ke fita a bakin kowa ba ne. Wa'azzika da ke fita a bakin Annabi ba irin wanda yake fita a bakin kowa ba ne. Idan Annabi yana magana, sahabbai jin magana suke tana ratsa su ta kowane ɓangaren jikinsu, saboda kwarjininsa da kuma irin tsarin zuban kalma da Allah ya bashi. Magana yake takaitattu amma cike suke da ilimi. Shi yasa ya utici jawami'ul kalim, ya ce an bani tarin zance, zan yi magana kankanuwa amma sai a maida ta littafi. Masu rubutu su rubuce rubuce, kowa ya gama, wani sai ya zo ya karanta ya ce wani akwai abubuwa da yawa da bai sa ba, kai ma ka zo ka ƙara naka. Duk da haka kai ma wani ya zo sai ya ce kai ma akwai abubuwan da baka saka ba, kuma shi annabin a jumla ɗaya magana. To da haka sahabbai sun shirya tsaf dan jin kutubar Juma'a daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ha huwa dhan nabiyul karimu, malici to kaman kana kallo yanzu haka idan ka ganan annabin ya fito, yas'adul minbar, yana hauhawa kan mimbarinsa. Asali da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kutubar Juma'a ne a normal ground floor haka ƙasa. Yau da gobe masallaci na cika, mutane na ƙaruwa, sai ‘yan baya idan Annabi na magana ba sa ji ko ba sa kallon shi. To sai aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kututturan dabino, kinan wani itace na dabino aka ajiye manzon Allah, sai yake hawa, ‘yan baya suna jin sa kuma suna kallon sa. Daga nan sai ya zama masallaci ya ƙara cika, ‘yan baya can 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 ba sa gana annabi ko ba sa jin muryarsa. Sai wata mata sahabiya ‘yar Madina, kamar da Darimi rutu hadisin a cikin Sunan Darimi, sai ta wa ɗanta magana, ɗanta ƙwararren kafinta ne a zamanin Annabi. Ta ce ina so ka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mimbari mai matattakala hawa uku, wanda zai hau, in ya hau zai hau sama, za mu na kallon shi kuma za na jin magana shi daga baya. Ɗanta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mimbarin, aka kawo ranar Juma'a, ranar farko da manzala zai kan wannan mimbarin, sai aka ɗauki wannan kututturen dabinan aka ajiye shi gefe, aka ɗauki wannan mimbarin aka sa a wajen da kusan dabino yake. Sahabbai suka ce duk cikin garin Madina ba wanda bai ji kukan wannan kututturen dabinon ba sai dai baka Madina. Kuka yake ta yi. Aka ce me yake kuka? Ya ce yau an waye gari Annabi sallallahu alaihi wasallam zai daina kuɗuba a kaina, albarkar jikin manzon Allah za ku haramta min, ku kawo wani abu ku sa a wajena, kishi ya kwashe shi. Aka gaya wa Annabi, Annabi ce ku gaya ku jira ni ina zuwa. Annabi zai same shi ya dafa shi haka, ya ce ya kai kututturen dabino, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, na yi alƙawari za mu zauna da kai a gidan aljanna. Ana Annabi na gaya masa haka yi tsit. Dabino ma ya san jikin Annabi. To shine ma yake cewa ga na Annabi yana hawa kan mimbari. Wannan kaga yana nuna maka kenan dabra suwan manzon Allah ne, saboda a lokacin a karan farko manzon Allah kutan dabino yake hawa, daga baya ne yake hawa kan wannan mimbari mai hawa uku. Fa yatahawwalu kullu man fil masjid, malice daga nan sai zama dukkan mutanen da ke cikin masallaci suka karkaci zuwa ga ila adhanin sagiya, zuwa ga kunnuwa masu sauraro don fahimta. Kowa a cikin sahabbai yanzu ya kafa kunnensa don ya ji abin da Annabi zai faɗa kuma ya fahimta. Akwai jin da na fahimta ne, akwai jin da ba na fahimta ba. Shi yasa Allah ya ce walahum adhanun la yasma'una biha. Arna suna da kunnuwan da ba sa ji da shi, amma jin su yafi naka. Amma ji wadda ba zai maka amfani ba dai yake da baka ji ba. To da haka sahabbai sun karkatar da kunnuwansu don ji na sauraro da fahimta akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi. Wa qulubin wa'iya, kuma suka karkato da zukatansu dan zukatan nan su tattare abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa. Wa'iya shine jaka, duk abin da ka zuba a jaka baya zubewa. To sai suka tattaro da zukatansu dan su dinga ɗiban abin da Annabi zai faɗa ba tare da sun manta ba. Wa uyunin mashdudatin ilaihi muta'alliqatin bih, kuma sannan suka karkato da idanuwansu Suka miƙar da su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka makala idanuwan nasu ga kallon manzo Allah, ba sa son wani abu ya ɗauke musu kallon su da kallon annabi. Kawai kowa idan shi yanzu yana kan manzon Allah, hankalin shi na kan annabi, idan shi yana kan annabi, zuciyar shi na kan annabi, kunnen shi na sauraron mai manzon Allah yake faɗa. La tahawwalu anhu wala tarim, idanuwansu ba su karkatuwa daga annabi kuma ba su kallon wani abu in ba annabin ba. Complete attention ɗinsu duk yana kan annabi. Wa tafiqa rasulullahi yunziru wa yubashshir. Malai ce shi kuma annabi a wannan lokacin bai gushe ba, yana ta jan kunne masahabbai, yana tsoratar da su Allah, yana musu gargaɗi, kuma yana musu bishara ga duk wanda ya bi Allah, Allah zai ba shi gidan aljanna. Duk wanda ya ƙi bin Allah kuma Allah yana da wutar da zai ƙona shi. Wa ya'izu, annabi na musu wa'azi, wa yudhakkir, annabi na faɗakar da su abubuwa na addini, wa yu'aliju shu'unal muslimina ma yu'aliju, annabi yana ta warware matsalolin musulmai gwargwadon abin da zai iya warwarewa. Sai wa kai ka tambaye ni matsala kaza, eh to abu kaza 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 ne matsalarka, kai kuma wani da wani da wani ishinka to kaza kaza ne. Annabi yana warware matsalolinsu ɗaya bayan ɗaya a wannan juma'ar. Kaga hankalin sahabbai kaf yana kan annabi, ba wani wanda ke kallon wani waje in ba annabin ba. Wa fi ma hum kadhalik, malici a suna wannan yanayin, aqbala alal masjidi wafdun kabirun, kawai sai aka ga wata tawaga mai girma mai cike da mutane, min qabilati bajilata, daga kabilan mutanen Bajila, qadiman min al-Yaman, sun yi tattaki musamman tun da ƙasar Yaman sun zo har garin Madina, kuma sun zo har masallacin Annabi, liyu'lina islamahu bayna yaday rasul, sun zo ne don su bayyana musuluncinsu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tattaki suka yi tun daga ƙasar Yaman suka zo har garin Madina. Babban manufarsu shine su bayyana musulunci su a gaban Annabi, su musulunta, Annabi ya zama shi ya ba su kalmar shahada, suka musulunta a gaban Annabi. Wai bayahu ala sam'i wa da'a, kuma su zo ne su wa manzo Allah cappa akan za su zama masu ji kuma masu da'a. Duk abin da annabi ya faɗa za su ji kuma za su yi da'a, babu sami'ina wa asaina, sai dai sami'ina wa da'ana. Ji da da'a ne ba ji da sabawa ba. Filman shaɗi wal makra, za su manzon Allah ji na biyayya, za su masa da'a a duk lokacin da suke cikin karsashi na jin daɗi da kuma lokacin da ma ba sa cikin karsashi na jin daɗi. Da haka lokacin da suke cikin walwala annabi ya ce su yi, za su yi. Lokacin da ba sa cikin walwala idan annabi ya ce su yi, za su yi. Lokacin da suke cikin walwala in annabi ya ce su bari, za su bari. Lokacin da ba sa cikin walwala in annabi ya ce su bari ma za su bari. Fa akhadha rijalul wafdi amakinahum. Wayannan tawagar mutanen da suka zo sai kowa ya samu waje ya zauna a masallacin Annabi. Wasu suka zauna a can, wasu suka zauna a nan, wasu suka zauna a can, suka rarraba kansu ne, kowa inda ya samu waje nan yake zama. Baina jumu'il muslimin, su rarraba kansu ne tsakanin jama'ar musulmai. Wasu mutum biyar sun ga waje a ce su zauna, wasu uku sun ga waje a nan su zanna, wasu huɗu sun ga waje a nan su zanna. Kowa cikin jama'ar musulmai suka samu suka zazzauna, ba su taru a waje guda ba. Sannan wa kana ala ra'asihim Jariru bin Abdullahi al-Bajali, wanda ya zama jagoransa a wannan tafiyar shine Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, sayyidu Bajila, shine shugaban kabilar Bajila. Shi yasa ka cewa Jariru bin Abdullahi al-Bajali dan kabilar Bajila. Bajali din sunan nisbatan ila qabilatihi, sunan kabilarsa ne Bajila. Sai ka cewa Jariru bin Abdullahi al-Bajali to ya zo da jama'a sa 'yan kabilar Bajila, kuma shine jagora a wannan tafiya. Sayyidu Bajilata shine shugaban kabilar Bajila, wa za'imuha al-muta, kuma shine jagoranta da ake wa biyayya.
Akwai wanda za ka ga jagora ne ya ayyana kansa ko wasu ayyana shi, amma ba a masa biyayya. Akwai shugaban jeka nayika, to shi shugaba ne wadda ba na jeka nayika bane, shugaba ne da ake masa da'a, ake masa biyayya saboda yadda yake zama da mutanen shi lafiya. Mutanensa suna son sa, yana musu goma ta arziki, suna jin daɗin zama da shi. Fa idza bil muslimin alladhina la yasrifuhum an rasulillahi shay. Abun mamaki, shigowan wannan sahabin Jarir lokacin bai musulunta ba, shigowansa da shi da tawagarsa a matsayin sun zo su musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shigowar su ke da wuya. Sahabban da ma ba a taɓa samun ko da ɗai wata rana Annabi na magana wani abu ya ɗauki idansu ba, sai gashi yau shigowar wannan tawagar da wannan mutumin tare sai gashi sun ɗauke da su da kan Annabi sun fara kallon wannan jama'ar. Abinda wadda ma ba sa ɗauke kai sun ɗauke kai. Kenan in ka kula akwai wani abu da suka je sa suka yi wannan kallon. Ya tahawwaluna bi uyunihim ila Jarir bin Abdullah, kawai sai suka karkatar da idanuwansu gaba ɗaya zuwa ga kuma mutum ɗaya a cikin wannan jama'ar, shine wannan mutumin mai suna Jarir bin Abdullah. Dukka idan su kan shi ya je ba kan sauran jama'ar ba. Kaga in a ce yanzu ba wani mutum na musamman ne ake da issue da shi ba, za ga idan zai rarrabu ai ko wasu kalli wancan, wasu kalli wayannan ko, amma idan gaba ɗaya sai je kan mutum guda. Wajalu yudiluna ilaihi nazar, kuma mutanen sai suke masa dogon kallo. Tun daga shigowarsa masallaci ake ta bin sa da kallo, ake ta bin har ya je samu waje zo na ana bin shi da kallo, ba daina kallon sa ba, ana ta kallon shi. Wa yuhidduna fihi albasir, kuma malai ce suka ƙura masa ido babu kiftawa, kawai kallon sa ake, kallon sa ake, shi ma sai ya ji kaman ya tsargu. Ko kun gane? Hatta khuyyila ilaihi annahum kanu ma'ahu ala mau'idin, har sai da ya fara tunani a ransa ko dai wayannan mutanen akwai wani alƙawari da na yi da su ne cewa zan zo nan, ko na ba wani saƙon cewa ya gaya musu yau zan zo ne, su jira ni ina zuwa ne, tunda shi shugaba ne zai yi alƙawari ya manta, ko na yi wani alƙawari da su ne cewa suna jira na ne, in na zo za mu yi wata magana. Sai fara wani tunani kuma ya san bai alƙawari da kowa ba. Aw ka anna na'itan na'atahu lahum, ko kuma in to ba wani alƙawari muka yi da su cewa su jira ni zan zo ba, a ce gashi nan ya zo ba, to akwai wani mai sifanta mutane da ya sifanta musu ni, sai suke ƙoƙarin gane ni da alamomin da aka sifanta musu nawa. Ba baƙo za mu yi. Sai na ce muku jama'a insha Allah ta'ala akwai wani bawan Allah yanzu zai zo, in ya zo zai mana nasiha, in ya zo sunan shi wane, za ku gan shi dogo fari, yana sanye da farin kaya, amma akwai jama'ar da suka rako shi tare suka zo su 15, amma dai ciki shine kaɗai mai farin kaya, ya sa farar fula, ya sa farin agogo, sannan za ku gan shi da binjima, duk sauran ba su da binjima. Da haka yana shigowa an kun gan shi to shine wane. Kaga yanzu idan duka suka shigo da a farangiya, ido kan waye zai je? Mai farin kaya, mai binjima. To irin wannan ne ya tsargu cewa ko dai akwai wanda ya sifanta musu shine yasa suka ƙura masa ido. Faradu an yatathabbatu min shakhsihi wa yatahaqqaqu min na'atihi. Da haka wannan yasa suke so su tabbatar da cewa shi din shine, kuma su tabbatar da sifar da aka ba su a jikinsa din eh akwai ta. Ko shi yasa suka ƙura min ido, kowa yake ta kallo na ne. Fama in tahati salatu, mala ya ce hakan nan dai muka zauna, ji Jarir, aka yi sallar juma'a, aka gama kuɗuba, annabi ya sallar juma'a, da annabi ya sallama, hatta malaje ila ala rajulin minal muslimina kana yajlisu bi janibihi wa qala. Jarir sai ya tsargu dan ya kallon ya masa yawa, sai ya juya ya sa wani mutumi a gefen shi, sai ya ce masa ma balun nasi, wai menene ya samu mutane ne, me matsalan mutane ne, yasrifuna absarahum ilayya, na gaba ɗaya idanuwa gaba ɗaya sun karkato zuwa gare ni, Wa yuhaddiquna fiyya, kuma suke ta bina da kallo babu kiftawa. Wai me faru ne? Menai ne? Ko akwai wani bayani a kaina ne? Hatta la ka anna lahum indi haja, kaman ma mutanen ko dai suna da wata buƙatar su ne a wajena wadda in na zo ne wannan buƙatar tasu za ta biya, ko dai akwai wani abu irin wannan ne, ni ba na tsargu ban gane me ya faru ba. Ahiya mujarradu sudfatin, ya ce wai kawai dai ba zata ne ni na shigo ne masallacin, ba a yi tsammanin a wannan lokacin a ga mutum ya shigo masallaci ba ne, aka ga na yi ba zata na shigo sai ake ta kallo na, ko gane ai. Yanzu idan misali mun ce to da Allah jama'a daga yanzu kar wani ya ƙara shigowa, kawai sai muka ga wani ya shigo shi kuma kaga yayi ba zata ko? To ba zata ne na yi na shigo masallaci a lokacin da bai kamata in shigo ko ba a shigowa ne, am anna fil amri shay'an, ko kuma dai cikin al'amarin nawa akwai wani abu da ni ban sani ba. In akwai na ban Allah ga mana. Fa qala rajul, wannan mutumin sai ya ce, innan nasa lam yansirifu ilayka bi absarihim, ya ce mutane ba su karkatar da gannansu zuwa gare ka ba, illa li anna rasula sallallahu alaihi wasallam, face kadai saboda annabi sallallahu alaihi wasallam akhbarana qabla qalilin bi qudumika, kafin ka zo da 'yan mintuna annabi ya ba mu labarin cewa kana zuwa. Annabi ne ba mu labari cewa kana zuwa, 'yan mintuna kaɗan ka shigo, Allah ya masa wahayi ya gaya mishi cewa kana zuwa, shi kuma sai ya sanar da mu cewa kana zuwa. Ala ra'asi wafdin min qaumika, kuma annabi ya gaya mana cewa kai ne jagoran wannan tawaga ta mutanenka da ka taho tare da su, kenan kai zaka fara shigowa dan kai ne jagora. Kenan yanzu ana shigowa ido kan wa zai je? Kan shi. Wa zakarana na'ataka, annabi kuma ya ambata mana sifarka gaba ɗaya. Wa qala, annabi kai bayan ya sifanta mana tsawonka da kaurinka da fuskarka da duk komai naka, annabi bai taɓa kallonsa ba. Manzala bai taɓa kallonsa ba. Amma hakan manzala ya sifanta musu shi 100%. Bayan annabi ya gama sifanta shi a babin halittarsa gaba ɗaya, sai ya ce kuma yadkhulu alaikum rajulun min khairi ahli al-yaman. Manzala ya ce yanzun nan ina rufe bakina, wani mutumi zai shigo muku, yana daga cikin mutane mafiya alkhairi cikin mutanen ƙasar Yaman. Annabi ya ce ma kana cikin mafiya alkhairi, ai ruwa ta sha. Ko yanzu duniya ta tashi wallahi baka da asara. Annabi fa ya sifanta ka, ya ce kana cikin mafiya alkhairin mutanen ƙasar ku. Kamar kai ne a Najeriya, a ce din Najeriya ba wanda ya kai ka alkhairi, ko a ce a duk Borno ba wanda ya kai ka alkhairi, ko a ce kai a duk mutanen da yanzu jama'an da muke zuna a masallaci a ce ba wanda ya kai ka alkhairi, alhamdulillah ka samu shaida ko? Ala wajihi, manzo Allah ya ce kuma a fuskarsa za ku ga wani shafa mashatu malakin. Manzo Allah ya ce za ku ga wani shafa na mala'ika. Na ya sa malik ko? Malik shine sarki, malak mala'ika, mala'ika malak. An gane? Da haka za ku ga wani shafa na mala'ika a fuskarsa, wani tambarin alama ƙarara a fili ta mala'ika. Mala'ika ne shafa masa fuska, kuma ku kuna kallon alamar, shi da yake a fuskar shi ne baya kallo. Amma yana shigowa inda mala'ika ya shafa a goshinsa ɗin, za ku ga wajen yana haske, yana haske, yana haske. Shi ma bai san wajen na hasken ba, dan a jikinsa ne ko bai san an masa shafar ba, dan bai musulunta ba tukunna, ya taho ne zai musulunta. Fambasatat asariru Jarir bin Abdullahi al-Bajali ma sami'a. Habba Jarir na jin wani labarin, a take fuskar shi ta sake, ya fara fara'a, yana murna, yana annashuwa. Wa ashraka wajhuhu, fuskar shi ta haske, bil farhati, saboda farin ciki. Wa tabat nafsuhu, haran shi yayi daɗi.
Bima khala'ahu Rasul sallallahu alaihi wasallam min na'atin alayhi, saboda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wa sahabbai na sifarsa. Mazala duk wasu sifarsa Annabi ya faɗa, kuma ya ce shine fa alkhairin mutanen ƙasar Yaman, kuma gashi mala'ika ma ya masa shafa. Wa ma in faraga Annabi sallallahu alaihi wasallam min salatihi, malici ba a jima ba bayan manzala ya gama sallarsa, wa tasbihihi wa du'aihi, manzala ya gama tasbihinsa, ya gama addu'arsa, hatta mathula Jarir bayna yadayhi, kawai Jarir ya taso daga inda yake ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsugunna. Fa qala lahu annabi alaihi salatu wassalam, Annabi sai ya ce masa, ma jaa bika ya Jariru? Mazala ya ce, ya Jariru, me kawo ka garin nan? Me kawo ka? Kaga shi Jarir ba su haɗuwa da Annabi ba, amma yana zuwa a Annabi sifanta wasu ma kuma shi zama bai san shi ba, ba zai yi ba. Ai ya ce, Jariru, me ya kawo ka garin nan? Me ya zo, me yake tafa da kai? Ma ja'a bika ya Jariru, ya Jariru, me yake tafa da kai? Wani bayan ne yake tafa da kai? Faqala jai sai ya ce, ji'itu ya mazala, na zo ne li aslima ala yadaika, na zo ne na musulunta a hannunka. Ana ni da kaina a matsayina na shugaba, wa ƙaumi da kuma mutanena, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa linubayi'aka, kuma mun zo ne maka cappa ya ma'aikin Allah, dukkanmu nan kwanmu da ƙwarƙwatanmu mun taho mu maka musulunta ko maka mubaya'a. Faqala lahu annabi, Annabi sai ya ce masa, inna ma ubayi'uka ala an tashhada an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Naji buƙatarka, amma zan maka mubaya'a ne, zan maka cappa ne akan zaka shaida da babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, babu gumaka. Kuma zaka shaida, zaka yadda, zaka amince ni ma'aikin, ni dan aikin Allah ne. Wa tuqima salata, zaka tsaya salloli guda biyar. Wa tutiyaz zakata, zaka dinga bada zakar dukiyarka. Wa tasuma ramadana, kuma zaka dinga azumin watan Ramadana. Wa tahujjal baita, kuma zaka dinga tafiya aikin hajji can garin Maka ɗakin Allah. Kaga dab Annabi zai rasu ne, duk wannan shari'a din duka an shar'anta su. Watan sahal muslimin, watan sahal muslima, sannan kuma zaka dinga nasiha ga musulmi kaga ya abba daidai ba, wadda kuma ka san wani abu bai san alkhairi ka dinga masa nasiha dan ya fara. Wato ɗi alwali, kuma dukkan wanda aka tura muku garinku a matsayin gwamna, to kuma sada'a kuma sa biyayya. Walau kana abdan habashiyan, ko da kuwa ce bawa ne dan ƙasar Ethiopia bakin fata ba balarabe ba. Galibin hadisi in kaji Annabi ya tashi kwatance, sai Annabi ya ce walau kana abdan habashi, ko da bawa dan Ethiopia. Kaga da yake tsakanin jaziratul Arab, tsibirin Larabawa, in kana tsallake kogin Red Sea ai sai Ethiopia. Da haka wayannan mutanen sun fi kwashi sa manzo lokacin da ma ya tura su Ja'far hijira, an hula Habashi tura su garin Najashi. Da haka mutanen can suna shigowa, sai kuma su din baƙaƙen fata ne. Shi Balarabe asali, shi ya Allah, Balarabe asalinsa baya son baƙar fata, shi da baya so, shi ya fi so kawai ya gan shi da fari da fari. Har yanzu da kake gani, har yanzu ka gaya min mutumin da baƙi ne yana da kuɗi aka bashi Balarabe ya yi aura. Gaya mun.
A can Maka babu.
Ba sa yadda. Ko kana Makka ko mun kuɗinka ba sa baka Balarabe ya ka aura. Ko irin wannan sai dai ka auri Balarabiya to sai dai ka yi lagaye ka yi sadaka yi irin mutanen Suriya ina ina, amma Balarabiya yar Makka, yar Madina a kai wannan su ya su ne too much ne. A nan ma suka aka ba su kuɗin ɓata iri. Wasu suna ga ɗaɗɗo sanowa ma suka yi fa, suna cewa wasu jinin wancan Larabawa ne, haka suke su jinin Larabawa ne, kamar irin kawalme ɗin nan nuna ma shuwa kawalme, su suna ganin su jinin Larabawa Larabawa ne.
Eh, to su suna ganin su da yake suna dan wani gutsire ma dan samfuri a jikinsu, kana gani sai an ba da 500,000, miliyan 1, miliyan 2 na za a gyara maka daga su, kuma za ka ɓata musu irinsu. Ya ne to? Ya ce, eh, to ta ya kake ganin za su yadda su baka ya kana haka black? To yasa manzo Allah ya ce bayan baki kuma bawa in dai shugaba ne, annabi ya ce wajibi ka masa biyayya. Shi yasa wani ruwaya manzo Allah ya ce illa an tara kufran bawahan, sai kun ga kafirci ƙarara, wa inda kun fihi min Allah burhan, ko kuma kuna da hujja cewa wannan abin kafirci ne daga Allah. To daga nan manzo Allah ya ce la sam'a wala da'a, babu ji babu biyayya. An gane? To shine manzo Allah ya ce to wa'annan su ne sharuɗan mu a gare ka. Qala na'am ya rasulullah, ya ce ya ma'aiki Allah, din na amince. Wa basata yaminahu ilayhi wa bay'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shimfiɗa masa hannunsa na dama, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam cappa yayi mubaya, ya yadda ya shiga musulunci with all these conditions, ya amince ya yadda. Ba wani magana zan yi tunani fa, ba magana zan duba an gani. Wa min zalika al-yawm, malice tun daga wannan ranan tawathaqat ural mawaddati bainan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu Jabir Abdullah al-Bajali. Kawai alaka ta soyayya, alaka ta ƙauna ta yi ƙarfi tsakanin annabi da wannan sahabin Jariru, alaka mai ƙarfi ta ƙullu sosai. ونال من إكرام الرسول وإعزازه ما لم يحظ به إلا القليل النادر من أصحابه السابقين الإسلام. كما يسامو جرمماوا da darajantawa daga wajen annabi, wadda da yawa daga cikin sahabbai da suka riga shiga musulunci ba su samu wannan darajawa da girmamawar ba. Akwai wadda fatin ana garin Makka suka musulunta, amma shi da ya zo annabi yan kwanaki ragewa manzon Allah ya rasu, ba ma shekaru, yan kwanaki ya rage, amma ya samu wata daraja mai girma daga manzon Allah wadda su wa'ancan ma ba su samu ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce daga Allah. Kamar misali Umar, ai da yawa akwai da suka riga shi musulunta. Uthman akwai da yawa suka riga shi musulunta. Ali abin nan Ali ya musulunta da Urura shine daga cikin wanda yaran da fara musulunta. Ka gane? Amma duk da haka da Umar ka da Usman, saboda falala ce daga Allah suka zan kusa da manzon Allah sama da sauran sahabban. Wannan ba yana cewa ba sai da ne, sai dai wata falala ce da Ubangiji yake zaɓen wanda ya so cikin al'umma, cikin bayi, a cikin al'ummar manzon Allah, ya sa annabi ya so wani sama da wani, ko kuma saboda wani features da wani ɗabi'u da hala da kake da shi, Allah zai sa wani fa kusa da manzon Allah a kanka. Kowa da kake da amfaninsa. Ko a zamantakewa kake da mutane, akwai wadda kake ganin ya fi maka kirki, wane ya fi min gaskiya, wane ya fi min amana, wane ya fi min kaza sama da kowa, zaka ji ka fi son shi. An gane? To wannan haka zuciya take. Zuciya kuma dama Allah ya shirya santa ne akan duk wanda yake kyautata mata. In kana kyautata mutum zaka ji yana son ka, in baka kyautata mishi zaka ji baya son ka. Wannan zuciya haka take. Jubatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. An nika abin an shirya zukata ne, an shiryar da zukata ne, an gina su ne akan son dukkan mai kyautata mata. Fama hajabahu rasulu sallallahu alaihi wasallam yawman anhu hatta mata. Annabi na ta ka'ida, duk wanda ya zo neman ganin annabi sai annabi ya yadda ka shigo, in bai yadda ba za a ce ka koma. Wani zai zo sau ɗaya a ce ya koma, ya sake zuwa a ce ya koma. Saboda yadda sahabbai suke yawan gana da manzo Allah, shi Allah ya sa doka, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna najwakum sadaqa. Allah ya ce ku ɗauka imani, idan kuna so ku gana da manzon Allah gana wa sirru, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Kafin ganawar taku, kafin akai ganawar, to ku ba da sadaka ma manzon Allah a ajiye masa. Wannan na ganawa da annabi ne sanahu ga, saboda an damu annabi. Annabi baya zama minti 2 annabi na magana da kai sai a koma gefe mi. Kuma shi manzo Allah kaidar shine in kuna magana ba zai tauna maka ya gaji ba, sai dai kai gama magana ka ya zo ya zauna. Baya tauna maka ya gaji, kaidar shi kenan. Sai ya barka in za ka yi awa 5 kana magana, sai ka awa 5 nan kana magana.
Ka gama, ka gama, annabi sai baka ansa, sai da ya zana. Yana zama ya manzo Allah, jiran ka nake, ina da magana da kai. Sai su ƙara tashi su koma gefe. Wannan ne sai ya zama yana wahalar da annabi. Sai Allah ya ce to shikenan, in duk wanda yake so ya gana da manzon Allah to ya ajiye dan wani abu na gana da annabi. Allah ya haka ne saboda akwai maganar da bata da bukatan privacy. A cikin mutane ma zaka iya yin ta, kai tambaya baka ansa. To kaga yanzu tunda baka da kuɗi sai ka magana a gaban sabbai. To baka da kuɗin sadakan da zaka bayar, ba sai kai magana ba, shikenan a wuce wajen. Wanda bayar shi kuma ya bar uzurinsa. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai yake kan zaɓi wanda yake su zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shi annabi kamar yadda muka faɗa yana da lokutan da ake ganin sa saboda shagulgulan annabi. Sannan kuma idan ka zo annabi yana da wani uzuri zai ce a ka tafi ka dawo. In dai aka ce annabi ga Jarir ya zo, annabi zai ce automatically a bar shi ya shigo kawai. Sha free ticket ne kawai, in dai ya zo kawai zai ga annabi, automatic ne, in dai ya zo kawai zai ga annabi. Wa ma laqiyahu marratan illa hashsha lahu wa basha. Kuma bai taba shigowa gidan annabi waje annabi ba face manzo Allah sai ya masa annashuwa, annabi sai yayi maraba da zuwan shi, ya masa murna, sanni jari bismillah, sanni ka iso, eh bismillah, sanni fa. Annabi ba shi waje yana murna, yana fara'a, yana annashuwa. Wa tabassama fi wajihi, manzo Allah sai ya masa murmushi saboda zuwansa. Akwai mutumin da zaka zo wajen shi ba da baki zai gaya maka ba, amma kai ka san baya maraba da zuwanka. Kana za sai ga ya bata rai. Yanzu kai kana buƙatar sai ya ce ma bai ja'i ba zuwanka? Ai shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa taburma, haka ba shi ya ce. Kawai kana zuwa wajen mutum sai ga ya ɓata rai, okay to ya ne, me ne ma yau, me matsalar ka, me ne kawo ka? Ina da abin yi dan yi sauri, tashi ka tafi. Me za ka zana kai to? Yanzu kora da hali yake maka. To shi yasa amma shi Jari in dai zo wajen annabi kawai za ga manzo Allah ya fara fara'a, yana murna, yana annashuwa. Walaqad dakala ala nabiyyi zata marratin fi baitihi. Ya Allah, wata rana ya shigo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan annabi. Farahaba bi, annabi masa maraba da zuwa, kaman yau ya fara ganin sa, san da zuwa annabi masa maraba. Walamma lam yajid shay'an yajlisuhu alaihi. Da annabi ya duba nan ba taburma, can ba shimfiɗa, ba inda annabi zai ajiye shi, tanawala rida'ahu. Annabi ya Allah, mayafin da ke jikin manzon Allah, annabi ya cire mayafin a jikinsa, waɗawahu waɗawahu waɗawahu, mazala ya naɗe mayafin nasa ya ɗan ninninka masa shi yadda zai ɗan masa laushi. Waɗarahu lahu, manzala ya wurga mishi ya ce gashi, li yajlisa alaihi, annabi ya ce zauna akan wannan mayafin nawa. Abu daga jikin annabi sai jikinka. Allah ka sa annabi ne zai cece mu. Allah ka sani mun so mu ga bawan kan nan, Allah baka tsara za mu gan shi ba, Allah amma ka sa shi ne zai cece mu gobe kiyama. Fa haka da Jarir rida'a, Jarir da ya ga an bashi kwarjallan mayafin annabi, annabi ya ce zauna, shi kuma sai ya karɓa da hannunsa, wa damma ila sadrihi, kawai rungume shi a kirjinsa. Ka'ida ce ta malamai, duk abin da ya taba jikin annabi in ya taba jikinka ba kai ba jahannama. Duk inda abin da ya taba jikin annabi ya taba a jikinka, wannan wajen wutar jahannama haramun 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 har abada. Shi yasa lokacin da ya rasu ana mata wanka, ya cire mayafinsa a jikinsa ya bayar, ya ce ku sa mata a jikinta, ya zama shi yake bin jikinta, sannan ku sa likafani a sama, ba ita ba ita ba jahannama. Saboda abin da ya taba jikin annabi ya taba jikinta. Karo da manzo Allah yake girmama shi fa, mayafinsa fa ya bashi, ya cire bashi, ya ce zauna a kai. Daka wa tafika yuqabbiluhu, yana ta sumbantan mayafin annabin, yana ta sumbantan mayafin annabi. Shi balarabe sumbanta wata ɗabi'a ce a wajensa. Kai ne a nan yanzu idan ka sumbanci mutum sai zama wani abu sabo. Yanzu muna karatun nan sai wani wani bawan Allah ya shigo zai zauna karatu, yana shigo kan ya zauna sai ya zo ya mwai. Ismail sun tashi ya shi tare shi, sai a malam samu waje ka zauna. Koya ko za shi ci gaba.
Su ɗabi'a su ce kiss wani abu ne ɗabi'a tasu. Mun sha faɗan muna da nau'ikan kiss guda biyar a musulunci. Akramakallahu ya Rasulallah, ya ce Allah ya girmama ka ya ma'aikin Allah, in ji Jarir, kama akramtani, kama yadda ka girmama ni. Wa azzaka Allahu, Allah ya darajanta ka, kama azastani, kama yadda ka darajanta ni. Faltafata annabi ila man ma huwa qala, annabi sai ya juya ya a lokacin fa da sahabbai ana zaune, sai ga yadda manzo Allah ya wa wannan mutumin. Annabi ya juya ya kalli sahabbai ya ce in atakum karimun, in atakum karimu qaumin fa akrimuhu. Annabi ya ce idan har mai daraja cikin wasu mutane ya zo muku, to kuma ku darajanta shi. Idan mutum yana da daraja a cikin mutanen sai ya zo wajenka, to kada ka wulaƙanta shi dan saboda zubar mar kima ne idan wanda yake da daraja wajen su, kai ma ka darajanta shi. Wa ma in aslama Jariru, malaci kafin ka ce mi bayan Jarir ya musulunta, wandan ma ilaka ta'ibul iman, ya shiga kuma cikin tawagar zaratan sojojin masu imanin annabi, hatta asbaha mawdi'a thiqatin nabi, har sai da aka waye gari ya zama amintaccen annabi. Wa thiqatu khulafa'ihi min ba'dihi, kuma ya zama amintaccen khalifofin annabi bayan annabi. Fa naqu bihi Jarir umura, da aka suka dinga ba wa Jarir abubuwa masu muhimmanci ya dinga handling. Wa atamadu alaihi fi azimil muhimmat, kuma suka dinga dogara akan Jarir idan wasu masu muhimmanci suka zace to wannan abin Jarir mun baka dama ka je kai tani ka samu mana solution, kuma duk abin da kake ganin ya dace kawai shi za a yi. Abubakar ya sha bar masa abubuwa ya ce ya Jarir ga wannan ishin ya taso, ka je ka zauna ka yi tunani ka kaɗai, abin da kake ganin ya dace kawai ka faɗa mana shi za mu yi, ba wanda zai sa baki, kai kaɗai za ka je ka yanke shawara. Haka Umar, haka Usman, haka Ali. Fa qubaila wafatin nabi karim da'a ilaihi Jariran wa qala, dab annabi zai rasu, sai annabi ya tura kira mishi Jarir, ya ce ina wani? Annabi yana kwance jinyar rasuwa, ya ce ku je ku kira mun Jarir. Wa qala, ya ce hal anta murihi min dhil khalasati ya Jarir? Manzala ya ce ya Jariru, akwai abin da yake damuna game da ɗakin gumakan na dhil khalasa, shin za ka je ka huta dai daga wannan damuwar? Ba na so in ga a ƙasar Yaman, shine babban ɗakin gumaka na ƙasar Yaman, ɗaki ne su kutum cike yake da gumaka, kowane gunki akwai sunansa ana masa bauta. Ba na son ganin shi a wannan yankin Yaman ɗin, za ka hutar da ni ka je ka tayar min shi a aiki? Ƙala na'am ya rasul, ya ce annabi an gama. Wannan ce kawai matsalar ka? Ya ce wallahi Jari shine kawai damuwata. Ya ce ya manzo Allah, an dai wannan aikin ne kawai mission accomplished, an gama. Wa dhul khalasati hadha alladhi arada ar-rasul al-karim an yastariha minhu qabla an yufariqa al-hayat. Mali ce wannan dhul khalasa da manzo Allah yake so a hutar da shi daga matsalarta kafin ya bar duniya, majmu'atu min al-asnami fi madinati Tabala. Mali ce wani tayirin gumaka ne masu ɗimbin yawa a wani gari da ake ce mishi Tabala, ala masirati 7 layalin min Makkah fi tariq ila Yaman. Za ka yi tafiyan kwana 7 ne daga garin Makka idan ka ɗauki tafiya ƙasar Yaman. In daga Makka ne za ka tafi Yaman, kafin ka isa Tabala to sai ka yi tafiyan kwana 7, dare da yini kana tafiya ba tsaya, sai ka yi kwana 7 kan ka je ka. Aƙalla ka ci ya fi daga nan zuwa Kano ai. Yanzu da mutum zai tafiya daga nan zuwa Kano da kafa, dare ya kwana na tafiya, wuni ya wuni na tafiya, a kwana 7 ba zai je Kano ba? Na'am, kilomita 560 ba za ka yi cin masa kwana 7 ba? Za a yi zuwa Kano a kwana 7 mana. Musa? Za a yi zuwa Kano a kwana 7. Akwai wanda ya fita daga nan da safe, mace ce ma, ina ga ta fita daga nan da safe, kafin washe gari tana Potiskum da kafa. Da aka fito neman ta ka same ta a Potiskum. A yi awa 24 har ta je Potiskum. Tafiya take non stop ba tsayawa, ta yi karangiya, ta yi ƙura, ta yi busu-busu. Kenan kaga idan a kwana a 24 hours mace za ta yi zuwa Potiskum, ba lalle ba ka kwana 7 kan aje Kano. To shine yake cewa dulibat bil bayat. Ah, okay, duliyat bil bayat, an mata yaɓe da farin yaɓe. Wa nuqishat alaiha nuqushin ka hay'ati tijan, mali ce kuma an mata ado ado na nau'ikan kala daban-daban, kamar yadda ka san adon da ake wa kambi.
Hular sarauta ba kana ganin wata ado kala kala ba, green, blue, kaza kaza, haka jikin ɗakin gumakan aka masa. Wa kana yaqumu ala sadanati dhil khalasati Banu Umama, wadda suke tsaye dare da rana wajen kula da hidimar ɗakin gumakan na dhil khalasa su ne ƙabilar Banu Umama. Wa kanat tu'azzimuha qaba'ilu Khas'am, amma ƙabilun da ke girmama wayannan ɗakin gumakan suke bautan ɗakin gumakan bauta, akwai ƙabilar Larabawan Khas'am wa Bajila, da Larabawan Bajila, ƙabilar su shi Jarir ɗin, Uzd da ƙabilan Uzd. Wa tahujju ilaiha wa tatufu biha, aikin hajji ma su kutum su ba sa zuwa Makka a jahiliya, nan suke zuwa su aikin hajjin su, su yi dawafi a ɗakin gumakan. Wa tadhbahu indaha, su yanka gumaka a wajen ba gumakan. Yadda ka sa ana wa ɗakin Allah mai alfarma haka suke suma. Hatta innahum kanu yad'unaha al-ka'abata al-yamaniyya, kai har ma ana ce da Ka'abar ƙasar Yaman. Mana shine ma sunanta Ka'abar Yaman. Wa qad ikhtara Rasul salawatullahi alayhi Jariran li hadhihi al-muhimma, annabi ya zaɓi Jarir ne je masa wannan aiki mai girman lisiyadatihi fi Bajila, saboda an Jarir shugaba ne a ƙabilar Bajila, kuma kabilan na cikin wanda suke bauta a ɗakin. Wa makanati bayna al-qaba'il yamaniya, kuma Jarir ma yana da daraja a dukkan kabilun ƙasar Yaman. Wannan su Kas'am, su Uzud, dukka sun san darajar Jarir kuma suna girmama shi. Annabi sai ya ce to ka je ka min aikin da kanka. Fasada Jarir bi amri Rasul sallallahu alaihi wasallam, Jarir kawai ya tsage al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai je wanzar da aikin manzo Allah ba tsayawa ba fashi kawai. Waqta li hadhihi al-ghazwati 150 farisan, da zai tafi wannan aikin sai ɗebi sojoji mutum 150 mina shuja'an al-kumat, daga cikin sojoji zarata masu ji da ƙarfi, aka bashi mutum 150 ya tafi da su. Walamma hamma bi rahil, lokacin da ya kintsa tsaf zai bar Madina tafi, yuwaddi'u aqbala yuwaddi'u rasula salawatullahi wa shaka lahu min annahu la yathbutu ala zuhuril khayl. Da aka masa bankwana sai ya dawo wajen Annabi ya ce ya manzon Allah, ina wata matsala fa, wallahi manzon Allah bana iya zama akan bayan doki haka, bana iyawa, li tsuri qamatihi, so da ya manzon Allah ni mutum ne mai tsayi, wa azima hamati, kuma manzon Allah ina da tsawo sosai, jikinsa na da tsawo kuma yana da wuyan shi na da tsawo, da haka in na hau sai ya zama kamar ina layi haka saboda tsawona. Fadaraba rasulul karim ala sadi, annabi sai bi kirjinsa wa qala, ya ce Allahumma thabbithu, manzo Allah ya ce ya Allah ka tabbatar da shi, wajalhu hadiyan mahdiyan, Allah ka sanya shi zanto shiryayye ko mai sanadiyan shiryar da wasu. Fakana ba'da zalika min athbat al-furasani ala mutun al-jiyad as-safinat. Daga lokacin Jarir ya zanto yana daga cikin sojojin da suke tabbatuwa akan dawakai ko da ko matsawa kan kafafuwa guda uku ne. In doki ya tsaya kan kafafu guda uku ya dage kafa ta huɗu, Jarir na kan shi zai tsaya cak, babu ko motsi ba zai yi ba. Allah albarkacin addu'ar manzala da ya bi ƙirjin shi, Allah tabbatar shi daga lokaci ya tabbata akan doki baya wani shakin. Mada Jarir birijalihi ila dhil khalasa, Jarir ya ɗebi tawagar sun shi guda 150 sun tafi dhil khalasa. Fa qatala sarnatuhu, kai tsaye abin da ya fara shine tawagar farko ya fara tunkara, sai je kashe masu gadin ɗakin. Wa haddama hayakilahu, kuma sannan ya karya dukkan surorin gumaka da aka yi na kaman signboard haka, duk ya kakkarya bayan ya kashe masu gadin ɗakin. Bayan ya kashe masu gadin ya karya dukkan hotunan. Wa auqaran nirana fi asnamihi, gumakan dama ya suna cikin ɗaki ba, ya tara itacuwa ya kunna wa ɗakin gumakan wuta. In Allah Allah ne zai bari a san wuta ƙona shi. An ƙona Allah. Haka Allah yana ji a ƙona shi. Ɗakin kuma ba fa Allah ɗaya fa. Alloli alloli alloli. Ai ya kamata ko ba kuma su ma su taron dangi ai. Ce kai Allah kaza, kai Allah kaza, mu yi mana, mu haɗa man power mana, mu tada su wayannan mutanen. Ko mutum 150 fa. Amma mutum ɗaya zo cinna musu wuta. Thumma ba'atha ila rasulillahi yushiru bashiran yubashshiruhu bil qada'i ala dhalika at-taghut.
A take bayan ya gama aiki, mission completed, ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzala yana masa bishara cewa ga fa abin da aka yi, wannan abin bautan kan an riga an gama da shi, allazi ghammahu wa ahammahu, wanda ya dame ka ya sa ma kunci ranka, ya manzala kwantar da hankalinka, yanzu ranka ya yi sanyi, hankalinka ya kwanta, an riga an gama wannan aikin, wannan kan tashi ta ƙare. Wallazi asbaha makanuhu fi ma ba'du utbatan li masjid Tabalat al-Kabir. Bayan ɗakin ya gama ƙonewa gaba ɗaya, kuma wannan ɗakin gumaka aka zo aka maida shine babban masallacin Tabala har yanzu. Ɗakin gunki ya koma masallaci. Lam ya'ud Jarir ila Madinati ba'da haɗi madil khalasa. Jarir daga nan ba Madina dawo ba, bai da Madina ba, inna ma wasala sayru ila Yaman, ya wuce garin Yaman ne fa. Dama na ga ku tsaka, in ka bar garin Makka in zaka tafi Yaman zaka tare Tabala, in kai tafiya kwana 7, in ka tare Tabala inda gumaka suke, sannan kuma ka wuce ƙasar Yaman. To daga nan ne ya wuce Yaman bayan ya gama wannan aikin, liyad'u mulukaha ila al-islam bi amri min rasulillah. Ya tafi din ya kira sarakunan ƙasar Yaman su musulunta da umarnin manzon Allah, ba wai gaban kan shi yayi ba. Fa wafada ala dhil kula'i al-asfar, sai ya tarar da wani sarki mai suna Zukula al-Asfar, azama mulukil Yaman izak, wai shine babban sarkin ƙasar Yaman a wancan lokacin. Wa arada alaihi mahasin al-islam, ya bijiran masa da kyawawan ɗabi'un musulunci da kira da musulunci akan kyawawan halaye. Wa qara amamahu shay'an min al-Qur'ani, ya karanta wani abu na Qur'ani a gaban sa. Wa basharahu wa anzarahu, ya masa bishara in ya bi Allah zai tafi aljanna, in ya kibin Allah Allah kona shi zai yi. Fa sharaha Allahu sadra al-malik lil iman, atake Allah ya yalwata ƙirjin sarkin da imani. Wa ma labitha an shahida an la ilaha illa wa anna Muhammad rasulullah. Kankace me sarkin ya musulunta. To akwai kasan mutanen da su sun ki musulunta da sarkin su ba, su ma suka musulunta. Wala qarib tahaja dhul kula'i bima akramahu Allah bihi min al-iman ba'da shirki ibtihajan aziman. Shi wannan sarkin haƙiƙa ya ɗauki hanya bayan Allah ya yalwata ƙirjin shi da imani, ya ɗauki hanya mai girma. Fa taqa yawma aslama 4000 abdin. Ran da ya musulunta ranan ya ce a je a kira masa dukkan bayinsa. Aka kira su mutum 4000 ne, ya ce duk ku je kuna yin taku fi sabilillahi, na musulunta yau duk na yin taku. Thumma hajara bi qaumi ila Madina. Daga nan ya ce to ni ma kuma ba zan zauna a Yaman ba, duk mutane na da suke min biyayya ku zo mu tafi wajen manzo Allah a Madina. Fa wajada Rasulullahi qad faraka al-hayat, suna zuwa suka samu annabi ya rasu. Fa mada ma qaumi ila Hims, shi wannan sarkin bai kuma Yaman ba, sai ya tafi da mutane zuwa ƙasar Hims. Wattakazuha maqaman lahum watanan, suka ɗauki wannan a matsayin shine mazaunin su da kuma inda za su dinga rayuwa. Dan annabi ya rasu ba su na Madina ba, suka wuce can Hims suka zauna. Walamma alat al-khilafatu ila Siddiq radiyallahu an, lokacin da khalifanci bayar sun annabi khalifanci ya kuma annabi Abubakar Siddiq, wada ibn Abdullahi nafsahu wa sayfahu wa qaumahu fi da'atihi. Jarir ya ɗauki kansa da takwabinsa da mutanensa ya ce to in Allah yadda khalifan manzo Allah za mu ma biyayya in Allah yadda, saboda kai ma khalifan annabi ne. Fajaradahu Abubakar liqada'i ala fitnati riddati fi bilad Yaman. Lokacin da Abubakar ya rasu, annabi ya rasu, afwan, lokacin da manzo Allah ya rasu, an samu ashabun ridda wadda suka ce su baza dama suna musulunci ne dan manzon Allah kuma ya rasu, ba za su yi musuluncin ba. Abubakar sai ya raba aiki ya ce to duk mutanen Yaman da a lokacin annabi suna musulmai, yanzu da annabi sun yi ridda, to ka je ka mun hukunci a kansu, duk wanda ya dawo musulunci da wanda kuma ka kashe shi kawai. Dan manzo Allah ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addini ku kashe shi. Abubakar ya tura Jarir, fa qama Jarir bil amri khayra qiyamin. Jarir ko ya je ya aikin nan mafi kyawun aiki. Wa tafika yuqatil murtaddin, bi gusha ta yakan wanda suka ridda hatta khada da shaukatahum, har sai da ya karya kashin gadon bayan su. Wa adam ila qadiratil islam, haziratil islam, ya dawo da suwa ga tafarkin musulunci, kowa ya dawo musulunci, in kaje kuma ya kashe ka. Walamma salat khilafatu ila Umar, lokacin da kuma khalifanci ba da sun Abubakar ta kuma ga Umar, kana lahu Jarir ni'mal jalis wal mushir wal qa'id. Umar sai ya ɗauki Jarir ya zanto mafi madallan abokanan zamansa da kuma abokin shawaransa kuma daga cikin kyawun kwamandojinsa. An gane?
Wa kana Umaru ya'nasu bihi ashaddal unsi. Sayyidina Umar yana matukan nutsuwa da ganin Jarir a tare da shi. Jama'a, ni ban gaji a ce baya ku nemo shi dan Allah. Kai yau wato zalla zauna nan, ba na son kana nisa da ni. Ka sa kuma mutum ina kusa da kai zaka na jin daɗi. Saboda duk wani abu zai taso zai baka shawara. Wa ya'jabu li dhikaihi alhad. Sai na Umar yana mamakin kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi. Wallahi akwai mutum irin haka. Kaga kwakwalwarsa kamar kwakwalwar mutane 10 ne. Akwai sharp brain. Akwai matsakanin kaifin ƙwaƙwalwa da fahimta. Yanzu a nan maganar da nake yi, kowa irin fahimtarsa. Ko? Ranar yaushe Juma'a ne muna karatu da nake ba da labarin halittar Annabi Adam alaihi salatu, nace Allah ya halicci farare da baƙaƙe ko? Nace aka ce wannan aka ce fa ayan aljanna. Malam ya ce to mu baƙaƙen muna ina? Shi sai fahimci baƙaƙen matsayin baƙin fata. Kaga fahimta ce ko? To shi fahimta kowa Allah ya masa tashi. Kaifin ƙwaƙwalwa kuma kowa haka Allah ya masa nashi. Akwai wanda ya zana abu minti ɗaya wallahi ya gane. Akwai wanda za a masa so miliyan sai an yi na miliyan da ɗaya sannan zai gane. Ko? Akwai wanda za ka yi so biliyan ba zai gane ba. Akwai wanda kuma so ɗayan an yi wallahi ya riga ya gane. Ko a aji za ka ga a makaranta an kuna university za ga tare za a koyar da ku a aji fa malami ya koyar da ku, ku tashi 12 ɗan ajin ku ku zauna ku roƙe shi muku tutorial na abin da aka muku ɗazu ƙarfe 12. Baka ajin ne? Baka ajin ne kai? Kuma sai ya ma za ka gane. Kenan kaga fahimtarsa ta fita ka. Haka Ubangiji ya yi mutane. Yana da kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin fahimta. To shine yake cewa wa barihatihi almutawa'atu fi mawaqif harija malaci da kuma irin yadda yake da kwarjini wajen duk lokacin da aka shiga wasu abubuwa masu yamutsi, to daga ya kawo magana sai ga ita ce mafita ga wannan damuwar. Kawai sai ga maganarsa ta zama solution to the problem. Min zalik, barka ga misalin haka. Anna Umara kana fi majlisin ma'a ibn Abdullahi wa nafarin min almuslimin. Irin zaman mun nan, wata rana Sayyidina Umar ya zaune da sahabban Annabi da tawagar Sayyidina Umar, ana zaune a fadar Sayyidina Umar. Yantaziruna salata, ana jira lokacin sallah ya tashi a shiga masallaci ayi sallah. Fa kharajat min ahadi alqaumi rihun, kawai ana zaune sai aka ji wari ya taso, alama wani yayi tusa. Ko wani ba Allah ya taɓa tambaya na wani abu, mun yi sallah a wani waje ne, sai ya ce akram kallah da muna sallan nan baka ji wari ba? Nace na je. Ce ko ba wanda ya fita a masallacin. Nace to me yawa wanda ya tusa shi bai san ya tusa ba, bai san ta fita, bai san yayi bola Allah. To kawai sai wani ya tusa a cikin jama'ar. Yanzu zaman mun nan sai muka ji wari, waye? A zaman mun nan kawai misali sai muka ji warin tusa, waye yayi? Kaga ba san waye ba. To fasakatan nasu wa sakanu. Mutane kowa ya shiru, kowa ya samu waje ya zauna ya basar, kowa ya ki tashi. Yanzu daga wani ya tunda sallah ake jira, daga wani ya tashi za a ce shi yayi me? Tusar. Kullun yaksha an yuzanna annaha minhu, kowa yana jin kunyar a ce shi yayi tusan. Wa khafa Umaru an yahmila al-khajala sahibar rih ala ad-dukhul fi salati min ghairi wudu'in. Umar sai ji tsoron a wannan shirin da aka yi yanzu fa za ta da iqamar sallah. Idan aka tada iqamar sallah fa ina ga wanda ya tusan shi ma zai tashi sallah tare da mu kenan, kuma zai yi sallah kenan babu alwala. Sallah wala kuma babban sabo ne a wajen Allah. Umar ya ji tsoron kada wannan fa je ganganci bauta Allah babu alwala. Faqala Umar sai ce azamtu ala sahibi rih an yaquma fa yatawadda. Na rantsi da Allah, wanda ya tusa a cikin kunnan wallahi sai ya tashi ya je alwala. Umar ya rantsi, wallahi wanda ya tusa nan wallahi sai ya tashi ya je alwala. Umar ya kafa ido kuma wanda ya tusa ya tashi ya je alwala. Kaga da asirin ma bai budu sosai ba, sai na Umar ya buɗe abin sosai sosai. Wa khafu, okay, faja'ala an-nasu yanzuru ba'dhum ila ba'din. Sai wanne kalli wannan, wanne kalli wannan, wanne kalli wannan. To waye zai tashi? Ana jira ga zai tashi. Fa Badar Jarir bin Abdullah, Jarir sai sauri. Wa qala, sai ce ya Umar ina da magana.
Murna, ka umarce mu dukkan mu, ya amiral mu'minin, ya kashi ga mu'minai, an natawadda jami'an, dukkan mu jami'a Allah. Wanda ya tusa ya bata a rubibi, kuma kowa ya fita ya alwala, har kai ma duka, har kai ma ka ji ka alwala duka. Yanzu wa ya tusa? Inda an mutu Sayyidina Umar, da yanzu asirin wani ya tonu. To amma sai ce a Umar, gaba ɗayan mu kowa har kai ma din mu tashi mu je mu sake alwala. Kaga yanzu wanda ya tusa asirin shi a rufe. Amma ya za a ce mutum ya ɗaya tashi a cikin kuma kowa yana kallon sa da Allah a masallaci, kuma ga yara a ce kuma gida cewa ne ya tusa, wani ya tusa a masallaci.
Amma
Eh,
ne kara
eh, a to alama bai kara bane. Fasurriya an Umar, kawai wannan damuwar da ke dama sai na gudun kada wani ya bauta wa Allah babu Allah, a take sai na Umar ya ji ran shi yayi daɗi. Wa qala, sai ce tawadda'u jami'a. Umar ya ce to gaba ɗayan mu tashi mu je mu alwala. Sun maltafata ila Jarir. Umar sai ya juya ya kalli Jarir, sai ya ce rahimakallah, Allah ya maka rahama, ni'mat sayyidu kunta fil jahiliyya, ma dalla da kai a matsayin shugaba a jahiliya, wa ni'mat sayyidu anta fil islam, kuma ma dalla da matsayinka shugaba a musulunci. Thumma tawadda alqawmu jami'an, gaba ɗaya aka tashi aka je aka yi alwala, aka zo aka yi sallah. Rana ya mu tashi kan Ubayyu bin Ka'ab al-Ansari insha Allah. Shi da Annabi Ibn Hajar yake cewa katibu wahayin Rasul, shine mai rubutun sakataren rubuta wahayin Annabi Ubay bin Ka'ab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai goban?